Ko kara ma ba a yi wa iyalinsa da 'ya'yan shi. Da ma su musulunta wallahi. Wallahi da ma su musulunta. Su ce wannan rashin kara da aka nuna musu. Ba abin da za su man in ji daɗi a duniya gaban su ce sun musulunta kawai. Allah to ya kamata kai wa wannan wanan addu'a, ka taya shi da duk abin da za ka iya na addu'a, Allah ya ba shi ikon baiwa mara kunya. Saboda ka tabbatar nasaransa bayan nasaran ƙasa ce, nasaran ƙasa ne, nasaran al'umma ne, nasarar musulunci ne kuma a ƙarshe. Saboda aƙalla za a ce yanda aka zata ba zai nasara ba, ko yanda aka zata gwamnatin ba za ta kai labari ba, ko yanda aka zata musulmai za su cutar da, za su danna haƙƙin waɗanda ba musulmi ba, ashe ba haka ba ne. Saboda yan uwa, kar mu ɗauki wannan abin abin wasa. Akwai dama farillai, akwai farillai na jama'a, akwai farillai na ɗaiɗaiku. To wannan yana cikin farillai na jama'a, ba ina nufin na kifa'iyya ba, wato farillan da suke farillai akan al'umma gaba ɗaya. Saboda haka wannan almasalihul umamiyya ko almasalihul jama'iyya, wannan abin yana cikin farillan jama'a. Dole ne al'ummar musulmi mu sake tunani, dole ne mu ƙara dagewa, kuma dole ne kamar yadda muke faɗi. Wannan ma fa su al'ummar musulmi ba su shirya mashi. Wannan abin duk da ya faru, al'ummar musulmi ba su shirya masa. Idan dan ɗan takara da ɗan takara ne, mafi yawan mu ina ciki, wanda ya ci zaɓe ba shine ɗan takararmu. Muna da wasu 'yan takara daban wanda muke ganin cewa su suka fi. Amma na gaya wa mutane ce duk da ba shi ne ɗan takara na ba, amma in na je dangwala ƙuri'a shi zan zaɓa. Maganar ta ɗan ruɗar da wasu a hankalinsu. Ba shi ne ɗan takara na ba, ba shi na fi gani ya fi cancanta ba, amma in na je jefa ƙuri'a shi zan zaɓa. Sunan wannan abin a usulul fiqh al-istihsan. Ga abin da shine ka'ida, za ka bar shi ka yi wani abu saboda shine maslaha. Za ka bar shi ka yi abin da ba shi ne ka san ya fi dacewa ba. Za ka yi abin da kake ganin ba shi ne mafi dacewan ba, saboda shi ne mafi maslaha. Maslaha don yuyuwan kila ya fi yuyuwan ya kawo abin da ake nema ɗin. Maslaha saboda an ƙi shi saboda addinin musulunci. Maslaha saboda kila zai fi taimakawa haɗin kan al'umma da ƙasa. Kar kuma bar mutane su je su ta tafarrusat, wane ne ɗan takarar nawa? Ni ɗan takara na bai da ƙuri'u da yawa, bai sami ƙuri'u da yawa, bai sami ƙuri'u da yawa ba. Saboda haka, don haka a dalilin haka to sai muka ga cewa to shi din ya kamata a taimaka, shi din ya kamata a zaɓa, saboda mafi girman dalili, saboda ƙinsa da aka yi domin musulunci. Ko kara ma ba a yi wa iyalinsa da 'ya'yan shi. Da ma su musulunta wallahi. Wallahi da ma su musulunta. Su ce wannan rashin kara da aka nuna musu. Ba abin da za su man in ji daɗi a duniya gaban su ce sun musulunta kawai. Allah ya taimake mu. A har yanzu ba mu ce muna nan akan matsayin mu cewa adalci shine wajibi, amma a wasu yanayyuka da masalih za a iya dubawa sai a abin da shine maslaha na al'umma gaba ɗaya, ko da a zahiri ba shine abin da zahirin, wato abin da ake gani a matsayin adalci yake nuni zuwa gare shi ba. Daga cikin maslaha na al'umma gaba ɗaya yanzu, duk inda aka ce ga ɗan takara musulmi da wanda ba musulmi ba, tun da dai suka fara, to kawai ka tabbatar ka zaɓi musulmi. Sai dai idan rashin cancantar musulmin ya yi yawa, da irin wannan kuma sai ku ƙoƙari ku samar da wanda ya cancanta. Shi ma har yanzu ban ce ka zaɓi wanda ba musulmi. Allah ya taimake mu. Akwai tambayoyi.